بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne daidai da daren 17 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira na da shekara 1434, daidai da 28 ga watan Januwari shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 66 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Fatwa al-Hamawiyyatul Kubra, wallafa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, tun farko farko muna ta faɗi cewa tambaya ce aka rubuto wa Ibn Taymiyyah daga garin Hama ta ƙasar Suriya. Allah gafarta malam, ina fassara da ma'anonin ayoyi da ke siffanta Allah da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke bayanin wasu siffofi na Allah, kamar cewa Allah ya daidaitu saman al'arshi, cewa Allah yana sauka ƙarshen dare, cewa Allah Maɗaukakin sarki zai zo a ranar alkiyama, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da hannaye kuma dukkanin hannayen nashi gaba ɗayansu dama ne. Menene ma'anonin waɗannan irin ayoyi da waɗannan hadisai? Waɗanne fassarori ne malamai daga cikin malaman farko cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa suka yi waɗannan ayoyi da hadisai? Ibn Taymiyyah bayan da ya gama kawo ma'anonin waɗannan ayoyi, cewar ana fassara su ne kuma ana gudanar da su ne kamar yadda suka zo, ba tare da an ƙaryata su ba, ba tare da an yi ta'awilin su ba, ba kuma tare da an ɗauko musu wani rikici an ɗora a kansu wanda zai ja a yi watsi da su ba, a ce kar a yi magana, ba a son yin magana akan ire-iren waɗannan. A an ce Allah zai zo, eh, ka yadda cewa Allah zai zo, to amma ka tsarkake wannan zuwa na Allah daga kamanta zuwan da zuwan halittu. Amma kar ka ainihin ce ba zai zo ba, kar ka ce kuma in an ce zai zo wace irin ƙasa ce za ta iya ɗaukan shi. To sakamakon wannan irin tunanin sai ka ce to a yi watsi da wannan matsalar. Duk waɗannan guda uku ɗin bid'a ne. Bid'a ce ka siffanta siffa Allah da siffar wata halitta. Bid'a ce ka ƙaryata. Bid'a ce ka ainihin yi ta'atili, ka ce sakamakon rikicin da ke ƙarƙashi a bar matsalar, kai baka so kai magana a kai. Dole kai magana a kai, wajibi ne, farilla ne. In ba kai magana a kai ba, imaninka ba zai cika ba. Idan baka ƙudurce kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi da fassara ba, ba mumini ba ne kai. Don haka mun yadda Allah zai zo a ranar alkiyama, zuwa irin wanda ya dace da shi. Mun yadda Allah a saman al'arshi yake. Mun yadda Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙafafu, yana da hannaye, mun yadda yana da yatsu, mun yadda Allah Maɗaukakin sarki yana magana, mun yadda Allah yana da rayuwa. Duk waɗannan mun yadda, amma ba ma kamanta ko ɗaya daga cikin waɗannan siffofi da makamantansu da wata siffa ta halitta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaku daga haka. Sannan duk wani tunani da zai faɗo cikin ƙwaƙwalenmu ko tunaninmu wanda zai sa mu ga cewa abin ya yi nauyi mu faɗi wannan siffa ga Allah, to Allah ya raba mu daga wannan tunanin. Don haka ayoyin suna nan kamar yadda Allah ya saukar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan suna nan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su. Don haka Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, Allah yana da ido, Allah yana ji, Allah yana magana, da duk waɗannan siffofi waɗanda sun tabbata a cikin Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ibnu Taymiyyah ya kawo fassarar malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa zamanin shi. Shine yake kwararo maganganu har inda ya kawo karatunmu na ƙarshe, shine ƙasar na 65, ƙarshen maganganun al'imamu Abu Muhammad Abdullahi ibn Khafifin Shirazi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba ku manta ba, daga lokacin da ya fara ɗibo maganganun wannan malami Abu Muhammad ibn Khafif, nake ta bayyana muku cewa Akwai bambanci tsakanin sufaye da 'yan ɗariƙa. Sufaye mutanen kirki ne, Ahlus sunna ne masu bin aƙida da manhaji na salaf. Amma 'yan ɗariƙa zindiƙai ne, arna, waɗanda ba su da imani ko misƙala zarratin. Duk wata kalma ta wulaƙanci da ƙasƙanci suna iya faɗinta ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk wata kalma ta ƙasƙanci da wulaƙanci suna iya faɗinta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne 'yan ɗariƙa. To waɗannan arna ne, kafirai ne. Karatuttuka da suka gabata na zo muku da muryar wani arne daga cikin arnan wannan zamani, ɗan ɗariƙa ne mai suna Ismaila, wanda a ƙarshe kamar yadda muka sa muku kuka ji waƙar shi da yayi, wanda yake tabbatar da cewa Shehu Kaulaha bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, kuma shine mahalicci, shine kaza, ya ɗauki duk siffofin Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa ainihin Shehu Kaulaha. To kaga wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ba sufi ba ne. To menene yasa ake danganta su sai a ce musu 'yan ɗariƙun sufaye? Don ya tabbata ba sufaye ba ne su, domin da sufaye ne babu buƙata a ce 'yan ɗariƙun sufaye, da sai a ce sufaye kawai. Amma a sun maƙale da sufanci ne sai suka rinka bayyana arnantaka. To kamar yadda na ɗibo muku waɗannan kasusuwa kuka ji, zan sake maimaita ƙasar ɗin wannan arnan. Sannan kuma za ka ji wani daga cikin mabiya ɗariƙar Ƙadiriya, shine Abdul Jabbaru, wanda muka sanya ainihin mai da martani da ya fara yi game da ainihin waɗannan maganganun. To ga kuma wani saƙo nashi na daga baya-bayan nan wanda ya sake fito da al'amarin ƙarara. Daga nan ne za ka gane mu 'yan Izala ashe a kan hanya ta gaskiya muke, sai dai da dama daga cikinmu saboda rashin yin karatu su kansu ba su san haƙiƙanin aƙida ta Ahlus Sunna as-salafiyuna ba. Da dama daga ciki saboda jahilci da rashin gogewa a cikin ilimin addini ya ja an rinka samun wasu suna da rauni, suna da shakka dangane da kafircin waɗannan mutanen. Kamar yadda muka yi bayani, mu ba muna kafirta gama garin waɗannan mutane da suka cika garuruka ba ne. Wanda da yake sauraron jeren giyar karatuttukan nan na wani Hamawiya ya san cewa ba ɗaya ba ba biyu ba na sha faɗi cikin wannan gayya da za ka tara mutum 1000 waɗanda a zahiri za ka gansu ba sa zuwa masallatan Ahlus Sunna, za gansu suna ainihin tare da 'yan ɗariƙu. Galibi 'yan uwanmu 'yan Izala sukan kira waɗannan 'yan ɗariƙu, amma waɗannan a bisa hasken ilimi ba 'yan ɗariƙa ba ne, jahilai sunansu, musulmi ne amma jahilai. Su ne Ɗan Fodiyo ya bayani a kansu a cikin littafin shi Tamyizul Muslimina min al-Kafirina. Na haka waɗannan mutanen jahilan musulmi ake ce musu, amma ba kafirai ba ne. Don haka in sun mutu ana musu sallah, ana zuwa jana'izarsu, ana musu duk abin da ake wa musulmi, duk da ike ba sa tare da mu Ahlus Sunna. Amma arna su ne waɗannan waɗanda suke da waɗannan aƙidu, waɗanda kuma suke iya sarraha su ƙarara. To da kamar yadda matsaloli suka rinka faruwa, mu su Albani muna bayyana kafircin Shi'a, ana ganin a me yasa za a ce 'yan Shi'a kafirai ne, suna cika titi suna cewa la ilaha illallah, suna cewa ayi jihadi, suna cewa a kafa gwamnatin musulunci. Idan muna bayyana aƙidunsu sai ana ganin kamar sharri muke musu, duk da muna faɗi daga littafansu. Irin wannan shine ya faru game da 'yan ɗariƙa. Muna bayanin aƙidojin 'yan ɗariƙa, sai a ce a'a, to ai waɗannan mutanen ba a gansu da waɗannan ba. Sai mu ce a mu dama ba da su muke ba, waɗannan jahilan musulmi ne. Aka samu zindiƙan malamai suka ci amanarsu, suke musu rufa-rufa. To amma tun da Allah ya sa suna bayyana waɗannan abubuwa da Hausa, to babu shakka yanayi ya kai yanzu kenan wanda yake hatta waɗanda suke ganin mun ɗauki zafi, to lallai za su rinka fahimtar cewa gaskiya saboda Allah waɗanda muka ɗauki zafin a kansu su ne irin waɗannan arnan. Don haka na yi ta faɗinsu a cikin wannan jeren giyar karatu, ina bayyana sunayensu. Daga cikin za ka ji akwai su waɗanda ake gani manya-manyan shehunai ne da hujjufai na ɗariƙun Tijjaniya da makamantansu a ƙasar nan. Amma dukkaninsu waɗannan suna da aƙidu na kafirci.
Ni na san haka, kuma ni na shaida, kuma Allah ne shaida akan abin da nake faɗi. Amma da yake abubuwan sun fara bayyana yanzu, to masha Allah, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa mu daɗe muna faɗi, sannan abubuwan su zo su bayyana daga baya. Da haka masu kallo da saurare, kafin mu ci gaba da karatun wannan littafi na Aqidatul Allah Hamawiyyatul Kubra, Fatwa al-Hamawiyya al-Kubra ta Ibn Taymiyyah, zan dan sake gara kaset ɗin shi wannan arni Isma'ila, wanda ainihin wato yake bayyana ire-iren waɗannan aƙidoji nashi. Sakamakon waɗannan aƙidoji da yake bayyanawa, al'amura suka fito ƙarara cewa to dai yanzu kan babu makawa, waɗannan mutane sun tabbata cewa ainihin mutanen nan gaskiyar lamari kafirai ne. Da haka zan sa wannan kaset ɗin insha Allahu ta'ala a ji abubuwan da ya faɗi. Kuma ‘yan uwa ahlus sunna waɗanda suke zargin wai ma me yasa za a rinka sauraron ire-iren waɗannan kalmomi na kafirci har ana karanta su a cikin majalis na ilimi, sai mu ce to baka san Alƙur'ani da sunna ba. Domin duk wani kafirci da aka taɓa yi tun daga farkon halitta har zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai da Allah ya ba da labarin shi a cikin Alƙur'ani. Wa qalu, wa qalu, duka Allah ya ta faɗi. Ai faɗi da Allah yake, labari yake, yana hikaituwa ne, amma maganganun mugaye ne. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, wa qalu, duka Allah ya faɗa mana irin wannan. Yadullahi maghlula, inna Allah faqirun. Kaga waɗannan kalmomi dukkanin su kalmomin kafirci ne, amma ina aka ji su? A cikin Alƙur'ani. Kenan ashe malaman musulunci da suka rinka rubuta littattafai suna raddin littattafai da ake rubuta na zindiƙanci, su ne suna kawo waɗannan maganganu, su ne suna tattauna matsaloli dangane da waɗannan irin maganganu. Wannan abubuwan ba su da bambanci da ire-iren waɗannan al'amuran da a yau muke ainihin yi domin mu faɗakar da musulmi, domin mu nusar da musulmi, mu nuna musu abubuwan da suke daidai daga abubuwan da ba daidai ba. Don haka mai saurare, ba tare da na ɓata maka lokaci ba, ga muryar wannan
La ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya.
La ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Ubangijin
Jama'a, kun ji wannan.
Sashin labarai da al'amuran yau da kullum.
Wallahi, wallahi, ko malaman ɗariƙa su taka wa mushrikan da suke ɗaga kansu cikin ɗariƙa gindi, su taka musu burki kan wannan rashin mutuncin da zaki da sunan ƙaunar shehunnai. Ko in gaya wa Izala, dan Allah dan manzon Allah su fita daga dagan nan, su bar mu, mu ɗan ɗariƙa, mu fita daga ɗariƙar, mu nike ɗariƙar a bakin. Me amfanin ɗariƙar? In dai wannan abin zai zama shi ne yanzu abin da zai zama ɗariƙa, Allah ya tsine mata albarka. Yanzu wata ta fito, lam yalid wa lam yulad sunanta. Ba me yin ta kawai za ku tsine wa, da na wanda suke ƙarƙashin ƙasa da suke ɗaurewa abu. Da Allah ya zaɓa.
To jama'a, kun ji. Fa inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne wanda duk wanda yake da imani yake jin Hausa, wallahi ba murna zai ba, domin wawaye daga cikin 'yan Izala wai murna suke yi. Wallahi al'azimi, wannan rashin hankali ne. Tsuntsu ya je ya ga ana shirka, ya zo yana baiwa mai gidan shi kuma annabin shi, malamin shi labari da uslubi hazin, yana nuna baƙin ciki. Alla yasjudu lillah, haka yake cewa sun ƙi wa Allah sujuda, ba za su wa Allah sujuda ba. Yana ba da labarin ne, amma abin ya nemi shi baƙin ciki. Tsuntsu ya je ya ga ana shirka, kai ka ji ana shirka da Hausa, saboda kai ɗan Izala ne, ka ji 'yan ɗariƙa suna shirka kana murna, ya nuna kai kanka baka da imani, baka san daraja Allah ba. Dutse, sararin samaniya, ƙasa, Allah ya ce takadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani abda. Dutse in ya ji ana shirka sai kamar ya gangaro ya turmushe halittu, ƙasa te kamar te girgiza ta burma, sama te kamar te tsawa ta dare. Me yasa? An da'u lir-rahmani walada, an yi ƙarya wa Allah, an ce Allah yana da ɗa, an yi wa Allah sharri, an ci mutuncin Allah, an watsar da daraja Allah. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada, bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba, domin naƙasa ce ɗa ga Allah. Ɗa gare ka kai halitta kai ne daraja, amma ga Allah naƙasa ce, wulaƙanci ne, cin mutunci ne. Don haka dutse yana kishi, ƙasa tana kishi, sararin samaniya suna kishi da takaici don an yi wa Allah yarfe. Wannan arne ba abin da ya bar wa Allah Maɗaukakin Sarki kaf, sai da ya kwashe gaba ɗaya koma da shi da Shehu Kaulaha. To daga nan ne za a gane sirrin da ya samu Ahlus Sunna ba mu barin duk wata kafa ta a koma ana girmama wani girmamawar da ta wuce ka'ida, ko da ba ta kai ga shirka ba, domin ana tafakan isa. A lokacin da Kaulaha ya zo ƙasar nan, shirka da ake mishi ba ta kai haka ba, in ma abin ya kai ga shirka a wannan lokaci bidi'o'i ne ake da tabarrukat da sauransu. Lokacin da aka ɗauko Kaulaha ɗin nan, ana ci gaba da nuna wa mutane wasu ƙarerai da wasu karamomi da wasu al'amura game da shi, waɗanda dukkansu na ƙarya ne. Tafiya ta yi tafiya, ire-iren waɗannan yara ne matasa, wannan yaro ne ƙarami ɗanye, na haka an haife su a cikin ire-iren waɗannan bidi'o'in da suka tashi sai suka kumbura bidi'a sai ta zama shirka. Ban taɓa jin wani Bahaushe mushriki tun da nake irin wannan ba, har cikin maguzawa na zauna, amma maguzawa da ba su taɓa ɗanɗana addinin Musulunci ba, ban taɓa jin kalmomin shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki irin wannan ba, domin wannan ya kafircewa Allah ne bayan ya yi ƙoƙarin sanin shi. Bamaguje kuwa bai san Allah ba gaba ɗaya, bai samu labarin Allah ba, zunzurutun maguzancin yake. Amma wannan darajojin Allah ɗin da ya sani ka su ne ya kwashe su ya zo ya baiwa ainihin Shehu Kaulaha.
To amma kaji Abdul Jabbar, shi kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na yammacin Afirka, yana cewa 'yan Izala su ainihin fita daga dagar, su bar musu su 'yan ɗariƙa ɗin, domin in dai zai zama ana shirka ga Allah dangane da shehunai irin haka, to ɗariƙan ma ba ta da amfani, Allah ya tsine mata albarka. Kenan su Abdul Jabbar da kansu sun san cewa ashe tuni 'yan Izala faɗa suke da shirka. Allahu akbar. Shi yasa in kana da'awar gaskiya, ka tsaya a kanta. Don haka ba a so ka ɗauki da'awa sai ka samu yaƙini a kai, ka zama sara da sassaƙa baya hana gamji toho, ka zama dakalin majina a hauka a zame, kai kwa ka hau mutum ka zauna daidai. Matuƙar baka cika waɗannan sharuɗan ba, kar ka fara da'awar Ahlus Sunna, domin abin kunya ne ka fara da'awar Ahlus Sunna ka zo ka zame. Ina waɗanda daga cikinmu suke ganin an zalunci mutanen nan, ana ce mutanen nan mushrikai? Na'am, ba ma tsarkake dukkaninmu daga kuskure, kamar yadda ba ma tsarkake wasu daga cikinmu daga wauta. Amma haƙiƙanin al'amari, wanda duk ya karanta aƙida, ya karanta tauhidi, ya san Alƙur'ani, ya binciki tarihin da'awar annabawa, to ya san waɗannan mutane mushrikai ne, arna ne, babu shakka dangane da kafircinsu. Bai halatta a bi su sallah ba, bai halatta a ci yankansu ba, idan sun mutu ba za a ci gadonsu ba, ba za a rufe su a makabartar musulmi ba, bai halarta musulmi ya tsaya a kan kabarinsu yi musu addu'a ba. Ko ubanka ne, bai halatta ka ci gadon shi ba, in dai yana da wannan irin aƙidar. Cikin maganganun Abdul Jabbaru, kaji yana bayyana cewa ai ba wannan tsinanne Sama'ila Kahutu kawai za a tsinewa ba, har da waɗancan da suka yi shiru, irin su Ɗahir Bauchi, irin su Sharu Sale, irin su Maraya, duk waɗannan tsinannu ne, Allah ya tsine musu albarka. Ba don komi ba, saboda dukkaninsu suna daga cikin agencies, wakilan ɗaura gindin kaiwa ga wannan shirkar, sannan suna daga cikin waɗanda suka mara mata baya. Domin waɗannan abubuwan sun bayyana, me yasa ba su da su ba? Me yasa ba a ji tasu ba? Waɗannan ba su yi raddin ire-iren waɗannan maganganun ba, kake tunanin za su yi raddi ga 'yan Shi'a don suna zagin sahabbai? Nan Allah ne aka ci mutuncin shi, ba su yi magana ba, su ne za ka sa rai? Amma kullum suna kumfar baki akan cewa ana zagin waliyan Allah, ana kafirta waliyan Allah. Wannan shine irin abin da da'awarsu ta kai zuwa ga reta ga matasansu. Ina wancan arne da suke cewa mai guduma, wanda in yi wa'azin shi ya gama na shirme, wanda aya ƙwaya ɗaya bai taɓa janta daidai ba, sai ya ɗauko ƙur'anai guda biyar ya loda a kan shi, yana rantsuwa da Allah cewa idan su da iyayensu ba musulmi ba ne, ƙur'anan nan su ci. Abin da muke ce maka, kai arne mai guduma, kana da wannan aƙidar ta Sama'ila Kahutu? Idan kana da wannan aƙidar ta Sama'ila Kahutu, to kai arne ne. Idan kuma baka da ita, to wannan ita ce ɗariƙa. Duk wanda bai da wannan aƙidar, ƙarya ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Duk wanda bai ƙudurce ire-iren wannan akan Kaulaha ko akan duk wani wanda suke kira gausu zaman, ina son ka gane dalilin da yasa suka aƙidantu da Kaulaha game da waɗannan maganganun, sun yarda Kaulaha gausi ne. To duk wanda aka yarda cewa gausi ne, to yana da ainihin wannan darajar, wanda ko duk aka kai shi ga matsayin cewa ya kai kuɗubi, to martaba shi ma ta wuce wannan. Saboda haka kamar Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, darajar shi a wurinsu ta wuce wannan, domin shi kudubi ne, ya fi ƙarfin a ce gausi. Saboda haka waɗannan shehunai na ɗariƙa suna yin shiru ne game da wannan kafircin, domin bayan kwana 2 su za a dawo anewa. Bayan kwana 2 su za a dawo anewa. Ba can maulidin Annabi Muhammad suke kaɗai sallallahu alaihi. Kwana 2 sai ga maulidin Shehu Tijjani, kwana 2 sai ga maulidin Kaulaha, to bayan kwana 2 kuma za ka ji maulidin Dahiru Bauchi. Domin ne? Domin tun ana yin maulidi na matattu daga cikin annabawa, Ana yin maulidin matattu daga cikin waliyai, to za a da ana yin maulidin ainihin shehunai kuma masu rai. Katsam kuwa sai ga duniya ta shaida waɗannan maganganu, sai aka fara maulidin mutane irin su Ɗahir Bauchi da sauransu. To kenan haka martabobin nan da ake ɗiba ana baiwa waɗannan waliyai matattu, to ana nan haka zaka ga an zo kuma ana baiwa waɗannan waliyai waɗanda suke masu rai. Katsam sai ga waɗannan martabobi an ɗibo su suma ana baiwa ire-iren waɗannan waliyai waɗanda suke masu rai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Tare da cewa Abdul Jabbaru ya ce a ban musu dagar, amma Allah sarki, Abdul Jabbaru, kai kanka ba ka da wankan da za ka iya wannan, domin mai kashi a gindi ba zai iya kai gudunmawar tsarki ba. Naka duk wanda yake da bunu a gindi ba zai iya kai gudunmawar kisan gobara ba. Abdul Jabbaru, baka da cancanta, baka da capability, domin baka san tauhidin annaba ba kai kanka. Domin tun a wajen roƙon da ka zo wa 'yan izala, kai ma kalmar shirka ta fito cikin bakinka. Na kai ma baka cancanta ba. Don haka mu 'yan izala a cikin wannan dagar kuka same mu, kuma mu ne muku maraba idan da gaske kuke yi. Kuma wannan ina tabbatar wa duk wanda bai sani ba, shu'umcin faɗa da waliyan Allah ne na gaskiya, shu'umci ne na faɗa da bayin Allah na gaskiya, kuma shu'umcin faɗa da gaskiya ne. Menene asalin wannan faɗan? Asalin wannan faɗan masallacin Gandu ne, ko kuma Sabuwar Gandu da ke Kano, wanda in kana son jin cikakken tarihin ka samu kaset ɗin marigayi Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi, da aka sanya wa kaset ɗin Gwagwarmaya. In ba haka ka zo wurinmu, muna da rubutaccen tarihin masallacin da rikicin masallacin kaf, wanda ainihin su almajiran Malam Ja'far suka rubuta. Masallaci ne ahli sunna suka je ainihin suka samu wuri suka gyara. Bayan sun saya, sun samu CFO, sun samu dukkanin takarda ta ba da izinin gini a ƙarƙashin jihar Kano. Dukkanin kwafin waɗannan takardu kaf muna nan da su a makarantar nan, walillahi alhamd. Bayan duk da suka gama wannan, suka zo suka gina masallaci, sai suka mutunta mai martaba Sarkin Kano, suka kai mishi limami, ya ainihin kira majalisar malaman shi, to wannan limami jarabawa. Wannan limami ni abokin karatu na ne, Malam Nazifi, mun yi karatu tare da shi a Kano. Aka kai shi aka jaraba shi, aka ji ya iya karatun Alkur'ani zanzan, ya haddace shi ma. Allahu akbar. Aka ji shi da huɗuba, balarabiyar huɗuba, kamar Baƙuraishe hashimin dangi. Da kansu manyan shehunnai da malamai na majalisar Sarkin Kano a ƙarƙashin shugabancin Malam Isa Waziri, wazirin Kano, aka tabbatar da cewa wannan ya cancanta ya limanci ko a Ka'aba ne. Sarkin Kano ya ɗaura mishi rawani, aka tabbatar da shi. Amma saboda ƙoƙarin haddasar da fitina, shi da kanshi Sarkin Kano, bayan Malam Nazifi ya je ya fara limancin juma'a ɗaya, biyu, uku, sai kuma aka sake naɗa wani arne, wani zindiki mai suna Dr. Yusuf Ali. Shi Dr. Yusuf Ali ɗin nan, abin da ya faru, wani bakin arne ne daga cikin arna mabiya ɗariƙun Tijjaniya, wanda yake shi ma kasurgumin mushriki ne, wanda hatta ita kanta majalisar fadar Sarkin Kano ta tabbatar da cewa kafiri ne. Amma saboda hatsabibanci da haddasar da fitina, suka ɗauke shi suka ce shi yanzu suka naɗa, sun tura shi ya je ya ci gaba da limanci a wannan masallaci na Sabuwar Gandu. Tsakani da Allah, majalisar Sarkin Kano ba ta yi adalci ba, kuma ba ta yi dattaku ba, kuma ba ta yi abin da muke tsammanin za ta yi ba, domin tana daga cikin majalisun da ta sha bamban da sauran majalisu, domin tana cike da malamai, fara daga kanshi shi kanshi Sarkin Kano. Malami ne, graduate ne na Arabic and Islamic Studies daga kwaleji mafi girma ta ainihin harshen Larabci a Kano din. Amma kuma aka bi son zuciya, mutumin da shi da kan suka hukunta cewa kafiri ne, Ko da su ɗauke shi su naɗa shi a sabon masallaci bai halatta ba. Ko da su ɗauke shi su naɗa shi a masallacin 'yan uwan shi 'yan ɗariƙar Tijjaniya bai halatta ba. Balle a ce su ɗauke shi su naɗa shi su aika da shi masallacin 'yan izala, 'yan izalan ma salafiya, salafiyan ma a Kano irin su Malam Ja'far. Kaga wannan neman haddasa fitina. Duk da aka gama wannan gwagwarmaya, dole da Yusuf Ali ya ja baya. Me yasa? Saboda su Malam Ja'far sun ɗauki matsalar sun kai ta kotu. Kofin shari'ar kaf muna nan da komai a cikin makarantar nan documented, saboda matsala ce ta tarihi. Shine ga irin amfanin tarihin da muke ajewa. Da suka kai ƙara, sai kotu ta hukuncin cewa masallaci na su Malam Ja'far ne, kuma ka a sake ganin wani ɗan ɗariƙa ko Tijjaniya ko Ƙadiriya. A lokacin ne waɗannan tsagerun marasa kunya irin su Abdul Jabbaru ɗin nan da ire-iren waɗannan 'yan iska zindiƙai arna irin su Yusuf Ali sai suka koma sai suka haɗa kansu, ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya, wanda a tarihin Kano ba su taɓa haɗuwa ba. Shekaru 60 da suka wuce suka rinka faɗa da junansu akan ƙabalu da sababu. Har in aka ga ɗan Tijjaniya wanda yake ƙabalu, ɗan 17 kenan. Wannan kai ɗan Tijjaniya ne, ka san me nake nufi da ɗan 17. Idan har aka samu shi ya shiga yana runguma hannu a cikin masallacin 'yan Ƙadiriya wanda yake su kuma 'yan sadalu ne, za a yi mishi gargaɗi. In ya haɗu da masu hankali daga cikin Ƙadirawa, za a ce, "Malam, eh, kar mu sake ganin ka masallacin nan, dan muka sake ganin ka za mu ci ubanka." Wannan ita ce kalmar da malaman masana tarihin Kano suka rubuta. Abin da suka rinka yin kenan. Da tafiya ta tafiya, sai a samu wawaye daga cikinsu ma, in suka shigo masallacin suka ga wani ya runguma hannu yana sallah, za su haushi da duka ne. Haka su ma waɗancan Tijjanawa suke yi. Har sai da Kaulaha ya yi ƙoƙarin maganin wannan fitinar, ya duro majalisar sarkin Kano, ya zo ya sa aka tara mishi duk malamai na arewacin ƙasar nan, dukkaninsu suna wurin, su Dahiru Bauchi, su ainihin Sharu Sale, su Nasiru Kabara. Ya ce abin da ya kawo shi, ya zo ne yana so sarkin Kano ya taya shi bincike wurin malaman nan, idan akwai malami mai hadisi ƙwaya ɗaya game da cewa Annabi ya saki hannu a sallah haka, to ya kawo. Idan kuma wannan malami ya kawo wannan hadisi, to akwai labirari da yake da shi babba a Kaulaha wanda jiragen sama 10 za su iya kwaso shi. Ya ba wannan malami waɗannan littattafai, sai koma ya zauna. Aka yi tsit. Bayan tsawon lokaci sai shi Dahiru Bauchi ya miƙe ya ce, gaskiya in dai hadisi ne game da sakin hannu, babu. Shi ne suka koma su mai juna raddi. Wannan ya rubuta raddi, Mudi Salga ya rubuta, Nasiru Kabara ya rubuta, haka suka yi tawa junansu raddi. Ba su taɓa haɗuwa ba. Kasusuwan da ka ji mun sanya a karatun baya da ya gabata na 65 da na 64 yana shaida maka haka, dan ka ji wani ɗan Tijjaniya irin yadda yake zagin Abdul Jabbaru da shi da uban shi Nasiru Kabara. Amma yau saboda ga Ahlus Sunna sun bayyana a Sabuwar Gandu, sai suka haɗe kansu. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. Ba su taɓa haɗa kansu ba sai da gaskiya ta zo. Sun yi wannan haɗin kai ne domin ne domin kawai su yi makirci ga Ahlus Sunna, kuma sun ta yin makirci, babu irin makircin da ba su yi ba. Yau sai ga shi zunubi ne ya kama su, alhaki ne ya kama su, addu'ar bayan Allah ce ta kama su. Yau su isu sun ɓarke da junansu saboda me? A yadda suke ɗin cike da shirkokin da ke tattare da dukkanin ɓangarorin guda biyu. Na'am, na ce cike da shirkokin da ke dukkan ɓangarorin guda biyu. Wannan littafin da ke hannuna, Fathul Maulani wa Jamalullahi fi dhikri manaqib Sheikh Abdul Qadir radiyallahu anhu linazimihima waliyullah Sheikh Muhammad Nasir ibn Muhammad Al-Kanawi Al-Kabari radiyallahu anhu amin. Qama bi nashriha Alhaji Ali ibn Alhaji Ali Ibrahim Kabara Kano. Gashi wannan littafin Fathul Maula ne a hannuna na Nasir Kabara, da Hausa ya rubuta wannan littafi. Babu irin shirka da kafircin da babu a cikin wannan littafin, babu. Duk wata shirka da kafirci tana ciki. To yaushe Abdul Jabbaru zai taso ya ce zai iya faɗa da irin wannan shirkar? Irin wannan shirkar da kai Abdul Jabbaru kaji wancan Sama'ila Kahutu yana yi wa Allah, ubanka Nasiru Kabara shi ma ya yi ta yau shekaru 50 da ta wuce. A cikin wannan littafi gashi ƙarara yake cewa alhamdulillahi, mu gode Ubangiji a bisa ni'imarsa aji aji, sallah, azumi, zakka, haji, tauhidin Abdulkadiri. Bayan duk da ya ci gaba da waɗannan maganganu, sai ya zo yana cewa Jilani babu takaddama, tun loton ai ƙasa ai sama, Allahu ta'ala mai sama ya shugaba Abdulkadiri. Kaji kai ma shirkar da ubanka yi yau shekara 50 da ta wuce. Don haka ubanka ma ɗaya daga cikin irin waɗannan su Sama'ila ne, ubanka ma mushriki ne. Don haka ka fara tsai da wannan yaƙin Badar a cikin gidanku tukuna, ka girbe shirkar da ke ƙarƙashin ƙasar gidanku, kamar yadda can wancan da ke maka raddi ya taɓa cewa ai dama kuna nan da bin bashi na laifi da kuka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani wanda yake buƙata ya je nemi wannan littafi, sananne ne. Risaloli ne guda biyu Nasir Kabara ya rubuta su da Hausa da rubutun Ajamanci, Fathul Maula da Jamalullahi fi zikri manaqibi a Sheikh Abdul Qadir Jili. Jilani babu takaddama, tun loton ai ƙasa ai sama, Allahu ta'ala mai duka ya shugaba Abdul Qadir. Kuyin kuciya tamka tasa, ba don kunyar sarkinsa ba, ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba, don girman Abdulkadiri. Yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal, halarar da ba mai ja da shi a ita. Idan ka tashi kai magana, kana a kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kadai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Wace shirka ta wuce wannan? Ubanka ma mushriki ne. Don haka fabda bi nafsika fanha an ghayyiha. Jama'a, mun gano wannan da kyau. Saboda haka mu yan izala muna nan a cikin wannan daba ta yaƙi da shirka. A kanta muka tashi, a kanta za mu ci gaba insha Allahu. A kanta muke fatan Allah ya ɗauki ranmu a duniyan nan, kuma ya tashe mu a fagen waɗanda suka yi wannan aiki tun daga farkon annabawa har zuwa na ƙarshen su, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ɗan izala kuma da yake ganin cewa gaskiya da'awar ta yi zafi, to wallahi mu dai ta yi mana daidai, domin kaji bayan tsawon lokaci an samu su kansu gashi sun gane shirkar da ke ƙarƙashinsu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan mataki ne na farko daga cikin matakan da shi Abdul Jabbar zai fahimci gaskiya ɗin ya dawo kanta. Amma babu shakka Abdul Jabbaru, bidi'o'i da shirka da kafirci waɗanda kuma aka gadon muku ba ku yi inkarin su ba ko ba ku gaya wa sauran musulmi matsayin ku game da su ba, ba su gaza waɗannan shirkoki na 'yan Tijjaniya ba. Shuru da kake zargin 'yan Tijjaniya sun yi bai gaza shuru ɗin da kai ma kai akan shirkar da ke cikin gidanku ba. Mune muku fatan alheri gaba ɗaya, mune muku fatan Allah ya ɗora ku akan tauhidin annabawa, ya raba ku da shirka, ya tsare mu gaba ɗaya daga duk wani abu wanda zai lalata imanin mu na shirka ko bid'a. Allah ya tabbatar da mu gaba ɗaya akan gaskiya, kuma Allah ya haɗa kanmu da ku akan irin tauhidin da Allah ya turo annabawa da manzanni akai.
Allah kuma ya ɗauki ranmu a kan shi, Allah ya tashe mu a kai. Wannan ita ce da'awarmu. Mun yadda a haɗa kan musulmi, amma a haɗa kai bayan an tace duk wata shirka da ke cikinmu. Amma mu ba mu daga ciki. We are never a party to any conjoined party. Duk wata taho mu gama da za a haɗu ba a tace irin waɗannan shirkokin ba, wallahi tallahi ba mu yadda ba. Dole sai an yi addressing waɗannan, sai an baza waɗannan shirkokin tukuna. Ko muna da ɗarurukan dalilai waɗanda suka tabbatar da cewa babu shakka dukkanin ɓangarorin guda biyu kuna aikata shirka. Idan dai har da gaske kake yi, to ka fito duk waɗannan shirkoki na cikin gidanku kai ma ka tono su, sannan kuma ka ci gaba da raddi game da duk wata shirka. Amma maganar cewa mu 'yan Izala mu ban maka fagen, da ba za ka iya ba, don baka da capability. Kai kanka yanzu kana buƙatar a ainihin tarbiyyanci imaninka da aƙidarka da karatunka, a fara koya maka tun daga makharijul huruf, ka iya furta haruffan Larabci daidai tukuna, sannan a koma ana koya maka tauhidin annabawa tun daga a sanar da kai waye Allah ka san shi, waye annabi ka san shi, me ake nufi da darajar waliyai, su waye sahabbai da sauransu. Domin kar ka manta, saboda baƙar shirka wadda kuka gada a cikin gidanku da ƙin waɗanda suke faɗa da shirkar, ya kai ka kai kana haɗa kanka da 'yan Shi'a irin su Ibrahim Zakzaky da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan shine saƙon mu insha Allah. Akwai ƙari akan wannan, zai zo a daidai wannan gaba da za mu tashi, a inda Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin bayanin manyan bayin Allah daga cikin sufaye waɗanda yake su ne suka yi sufanci na gaskiya, babu munafinci a cikin sufancinsu, suka ainihin wato tabbatar da mutane akan addini na gaskiya, babu kuma ainihin wani munafinci. Ya kawo maganganu kamar yadda muka gabatar na al-Imamu Abu Muhammad Abdullahi ibn Khafifin, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. A yau sai Ibn Taymiyyah ya ce: wa min mutaakhirihim al-Imamu Abu Muhammad Abdul Qadir ibn Abi Salih al-Jili قال في كتاب الغنية: أما معرفة السامع بالآيات والدلالات على وجه الاختصار فهو أن يعرف ويتيقن أن الله واحد أحد. Ibn Taymiyyah ya ce wa min mutaakhirihim, daga cikin waɗanda suka zo daga baya bayan su, wato mutaakhirai waɗanda suka zo daga baya baya na sufaye, irin waɗannan sufaye na gaskiya waɗanda ba can an ga irinsu, irinsu al-Imam al-Hasan al-Basri da makamantansu. To waɗanda suka zo daga baya bayan su akwai al-Imam Abu Muhammad, akwai babban limami baban Muhammad Abdul Qadir ibn Abi Salih, Abdul Qadir ibn Abi Salih, wato Abdul Qadir ɗan Abi Salih Aljili, wanda ainihin ake mishi nasba zuwa ga Jil. Za mu zo duk mu tattauna wannan. Da farko bari mu fara karatun tarihin wannan ainihin malamin tukuna, ina fata an gane. Amma kana son ganin ƙarin bayani game da irin matsayin wannan malami Sidi Abdulkadir Aljili, kana iya cewa Aljili, kana iya cewa Aljilani, kana iya cewa Alkailani, kana kuma iya cewa Alkaili. Dukkan hudun daidai ne, ina fata an gane. Ka samu Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyyah, mujalladi na 11, shafi na 604, za ka ga gamsassun bayanai dangane da waɗannan maganganu da Ibnu Taymiyyah ya yi na gaskiya akan Sidi Abdulkadir Jili. Dukkanin malaman Ahlus Sunna sun san Sidi Abdulkadir Jili malamin Ahlus Sunna ne, sufi ne na gaskiya, kuma yana daga cikin kyawawan misalai da ake bugawa dangane da sufanci na gaskiya. Sai dai an yi ta amfani da sunan shi har aka kafa ɗariƙa da sunan shi, amma ya barranta daga wannan ɗariƙar. Malami ne shi, mai wa'azi, mai ibada, mai rubuce-rubuce, mai ɗora jama'a kan addinin annabawa da addinin malaman ahli sunna. Kamar yadda baka zo ka je na cewa ba zai taɓa yiwuwa har abada a samu wanda zai zama sufi ne waliyi amma da wata aƙida ba aƙida Imamu Ahmad ba.
Ya ce ba a taɓa yin haka ba, kuma ba zai taɓa yiwa a samu haka. To wane ne Imamu Ahmad? Wa ma adraka man al-Imam Ahmad? Wa Imam Ahmad? Huwa imamun fi sunna wa huwa imamu ahli sunnati wal jama'a, dafi'u aqidati ahli sunna wal jama'a as-salafiyya. To kaji me irin waɗannan maganganu shine za a dawo ana cewa ƙoyin kuciya tamka tasa. Ma'ana in baka jin Hausa, fassara wannan maganar fa muƙami ne na Allah maɗaukakin sarki da ya zo a cikin ainihin Alƙur'ani da Sunna. Nasiru Kabara ya ɗauka ya bawa Sidi Abdulkadiri. Ma'anar yadda ka san ƙwan kuciya ake iya damƙe shi ko, to wai haka Sidi Abdulkadir yake damƙa sama da ƙasa. Wannan menene? Aya ce ta Alƙur'ani. Wa wannan sama ka taisa wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabadatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Hadisi ya zo ya fassara qarara, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Kitabut Tauhid na al-Imam Ibn Khuzaimah, Imam al-A'imma. Allah maɗaukakin sarki shine zai wa sama da ƙasa damƙa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji Bayahudiya tana hira da Aisha, tana faɗa mata wannan maganar. Manzon Allah sai tuntsire da dariya. Saboda me? Ya ji ta faɗi gaskiya, sai dai kuma akwai inda son zuciya ya shigo, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gyara. Shine Allah ya saukar da wannan aya, ma qadarullah haqqa qadri. Ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama ba. Don haka ku kiyaye jama'a, mutumin da za a ce koyin kuciya tamka tasa, ma'ana yadda zai danki kwan kuciya haka haka zai danki sama da ƙasa, wannan wa yake da wannan mukami? Sai Allah madaukakin sarki. Ko da aka Abdul Jabbar, akwai binnanne shirka a cikin gidanku, kai ma bama bamai na shirka suna nan a gidanku, ubanku ya binne muku. Don haka lallai ne idan da gaske kake yi, to za ka yaƙi shirka ne gaba ɗaya a buɗe, da ta gidanku da ta gidan wasu. Amma ba za ka mai da abin siyasa ba. Waɗancan dama kana jin haushinsu, kana neman abin da za ka makale ka yaƙe su. In za ka koma kana cewa ‘yan izala su ja bakta su ba ku, wato ‘yan izala dama su a cikin fagen fama suke na faɗa da mushrikai. Allahu akbar. Kun ga yadda Allah yake bayyana gaskiya. Ina ‘yan izalan da suka yi taƙa'usi, to suka ja da baya, suka koma, suka daina da'awa dangane da shirka, saboda ka a ce suna da zafi. Allah wadaran naka ya lalace. Malam ya ce, Professor Hamud Tuwaijir ya ce, Abdul Qadir ibn Abi Salih Abdullah, cikakken sunan wannan malamin sunan shi Abdul Qadir dan baban Salih. To sunan baban shi Abdullahi, alkunya baban shi Abu Salih Aljili Alhambali, mutumin garin Jil, sannan kuma Bahambali. Abu Muhammad, alkunya shi ita ce baban Muhammad. Mauliduhu bi Jilan, an haife shi a garin Jilan ne, shine Hausawa suke cewa Zailani, Zailani da Hausawa suke cewa Jilani ne. Sanata 471 wa 400, shekara ta 471. Iyakacin abin da masu tarihi suka ruwaito kenan a iyakar bincike na da sanina. Masu tarihi ba su taɓa wuce wannan ba, sai dai shakka, kamar yadda ba ka zo ka ji wasu su ɗan kawo cewa ko da an ce kaza, amma dai ba a faɗi rana da watan haihuwar shi ba. Na kawo wannan ne don amsa wata magana da ne alkawari, ka koma ƙasar na 65 da 64, a inda wani da ke wa Abdul Jabbaru raddi daga cikin Tijjanawan Kano yake cewa ai ubanka ya sanya 12 ga watan Rabi'in al'awwal ne Don a rinka yin maulidin Sidi Abdulkadir. Ya ce kowa ya san cewa Sidi Abdulkadir ba watan Rabi'in al'awwal aka haife shi ba. Na'am. Su malamai masana tarihi gaba ɗaya ba su taɓa ba da labarin lokacin ma da aka haifi Sidi Abdulkadir ba, in ka wuce wannan bayanin na cewa shekara ta 471. Amma maganar wannan wata, wacce rana, wannan malamai ba su ba da labari ba. Domin abin da yake faruwa, waɗannan ire-iren bayan Allah sun tsiro ne daga wata maɓuɓɓuga wadda yake ba a san za su zama abin da suka zama ba. Sai bayan da suka zama ne sai aka koma ana kwatancen cewa ana ga an haife shi ne shekarar da kaza ta faru. Sai a ce to shekarar nan ita ce kaza kenan, to kaga ta zama daidai da kaza kenan. Don haka za ka zo ka ji hatta a shekara ta 471 ɗin ma sai da wasu suka ce a'a, ba haka ba ne ma. To kaga maganar nawa ga wata, shi watan wanne wata, bata ma taso ba. Yanzu ana ta taɓurza ne a yadda akan cewa shekara ta 471. Aka dawo ana sake tattaunawa, shin ya tabbata ma shi jikan Sayyidina Ali ne, ma'ana jikan manzon Allah ne shi, ko bai tabbata ba? Bayan doguwar tataɓurzawar da aka sha, malamai dai sun rinjayar da cewa babu wani dalili da za a yi inkarin cewa shi jikan Sayyidina Ali ne ko kuma jikan manzon Allah ne, domin dalilai sun tabbata cewa yana da nasaba da gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ba za a iya inkarin wannan ba, sai ka karanta wasu littafai waɗanda ga su a gabana, zan ainihin yi isharar su, nuna su, za ka ga duk inda aka kai aka komo insha Allah. Amma magana an haife 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wannan magana malamai ba su ba da labarin ta ba, amma muna neman duk wanda yake da masaniya a kanta ala bayyinatin wa ala basiratin, to muna jefa ƙalubale akan to Allah ya taimake mu da wannan ainihin marjin. Malam ya ce ishtahara bizuhudi, ya shahara da zuhudu. Zuhudu shine taka tsantsan da kuma yi sannu sannu game da al'amuran duniya, ba wai gudun duniya ba, don in ka guji duniya ina ba ka tafi? Allah bai ce a guji duniya ba. Allah cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, a cikin abin da ya baka a nan duniya shi Allah, to ka nemi lahira. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, abin da Allah ya baka a nan duniya to ka nemi lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma kana da rabo a nan duniya. Ka ji daɗi, ka sha daɗi, amma a cikin haddin da Allah ya ƙayyade. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq, qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Saboda haka zuhudu ingantacciyar ma'anar shi shine lokacin da ka samu kanka a cikin ruɗani da taɓarɓarewar duniya game da aƙida, game da ibada, game da abin da za ka sanya a bakinka na ci ko sha, game da abin da za ka sanya a jikinka na sutura, da inda za ka kwanta, to sai taka tsantsan ya bayyana. To shine ake cewa ishtahara bizuhud. Amma ba wai ka daina ci, ka daina sha, ka rinka zuwa kana kurɓar ruwan toka, kana ɗibo na kwata kana sha, kana ainihin zuwa kana cin tuwo a bola, kana yawo da riga wadda take tana da kaloli iri daban-daban, a halin kana da sararin da zaka ci mai kyau, ka sha mai kyau, kana da sararin da zaka sa mai kyau. Ba shi daga cikin zuhudu ka ce ba za ka hau abin hawa ko ba za ka sa takalmi ba, ko ka ce ba za ka sa hula ba, ko ka ce ba za ka bar suma a kanka ba. Ba shi daga cikin zuhudu ka ce ba za ka shafe mai a jikinka ko turare ba, ko ba za ka goge bakinka da asuwaki ko buroshi ko makamantan haka ba. Duk wannan mummunar fassara ce ta zuhudu. Zahidi ba shi da wata riga da in an gan shi ya sa za a ce eh, wannan yana bayyana cewa zahidi ne. Babu wani carbi mai kilomita 8.5 wanda za a bi a yi ta nannaɗa mishi kamar buhun goro da nufin cewa wannan alama ce ta zahiri. Duk a musulunci babu wata tufa Da za ka sanya wadda za ka bayyana wannan tufafi ne na malamai, wannan kuma tufafi ne na waliyai ko makamantan haka. Ka dubi waɗanne tufafi ne ka tsiro cikin mutanen da irinsu suke sawa, ka sanya abinka daga cikin waɗanda ba su saba wa shari'a ba. Malam ke cewa ishtahara bizuhdi wal ibada. Wannan malami ya shahara da zuhudu da ibada. Wa kana ya'kulu min amali yadihi, kuma daga aikin hannun shi yake ci. Ba tsayawa yake ana tattaro dukiyar jama'a, ana kaddamar da abubuwa na ƙarya, ana tara kuɗin jama'a ana cinyewa ba. Kana ya'kulu min amali yadihi, yana da sana'ar hannu wadda da ita yake ci yake rayuwa. Za a sautuhu, labarin shi ya kai ko ina. Washtahara, kuma ya shahara, an san shi, min kibarin sufiya, yana daga cikin manyan sufaye. Kun ji, sufi ne ba ɗan ɗariƙa ba, kuma ba a ce min kibari a turkiyyin a sufiya ba, min kibarin sufiya, yana daga cikin manyan sufaye. Hatta nusibat ilaihi tariqatul qadiriyya, har sai da aka danganta mishi ɗariƙar qadiriyya. Kaji ko? Aka danganta mishi li'annahu bari'un minha. Menene ɗariƙar qadiriyya? Ita ce nan su Nasir Kabara suka rubuta ta. Ƙarerai ne suka bi suka yi ta danganta mishi. Za ka ji manyan malaman tarihi irin su al-Imam Zahabi, irin su Ibn Kathir, da manya-manyan masana tun daga da har zuwa waɗannan zamunna, ƙwararru a cikin ilimin tarihi, sai da suka wanke Sidi Abdulkadir daga duk wata ƙazanta da ake danganta mishi. Kaga babban malami الشيخ العلامة السيد أبو الحسن علي الندوي, wanda shi ma jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya rubuta wannan littafi, gashi mujalladi 2, Rijalul Fikri wa Da'awa fil Islam. A ciki ya kawo daga cikin tarihin waɗanda ya kawo Sidi Abdulkadiri, ya wanke Sidi Abdulkadir daga duk wannan ƙazanta da shegantaka da ake danganta mishi. Haka babban malami, profesan tarihin zamanin nan, Profesa Ali dan Muhammad As-Sallabi, babban malami daga ƙasar Libya, shi ma gashi al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani ya rubuta, duk ya wanke shi daga wannan ƙazanta. Haka babban profesa Ad-Doktor Al-Sheikh Sa'id ibn Musfir ibn Mufarrih Al-Qahtani, Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani wa ara'uhu al-i'tiqadiyya wa sufiyya, aqidojin shi da kuma ainihin irin maganganun shi na sufanci. Gashi ya ce ardun wa naqdun ala daw'i aqidati ahli sunnati wal jama'a. Kaga wannan littafi yau kusan shekara 20 da ta wuce, wani malami daga jami'ar Islamiyya, an je an danna kaset ɗina a cikin jami'ar Islamiyya na karatun aqida al-Ibana. A daidai cikin karatun al-Ibana akwai inda na taɓo magana dangane da Sidi Abdulkadir. Sai hankalin shi ya bayu zuwa ga menene nake faɗi, sai aka tambaye shi, sai abin ya mai daɗi. Tun ana landline aka bugo mini waya, aka ce ga wani malami da Allah za a haɗa ka da shi, ya ji wani ƙasar ɗinka ne da Hausa, amma abin ya bayu gare shi, sai ya ce yana so da Allah ya magana da kai, sannan kuma da Allah akwai tukuici da zai aiko maka. Shine ya aiko min da wannan littafi da shi tarihin Sidi Abdulkadir ne, saboda a lokacin ya ji na kawo tarihin fes duk wannan ƙazanta da aka danganta Sidi Abdulkadir na ƙaryata ta. Sai ce irin waɗannan bayanan ake so tare da ta haƙiƙi. Ya ce amma a ce kaɗai saboda wasu 'yan iska sun danganta ƙarerai da Sidi Abdulkadir, kai kuma sai ka je kai ta danƙara wa bawan Allah kafirci ko kuma kana zargin shi. Ya ce yana nuna babu ta haƙiƙi a cikin ilimi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To kun ji dai takaitaccen tarihin wannan malami. Malam ya ce har sai da ya kai saboda shaharar shi an danganta mishi ɗariƙa ta Ƙadiriyya. Wa hiya min turuqi sufiyatil mashhura, tana daga cikin shahararrun ɗariƙa ta sufaye, musamman dai a ƙasashen Baghdad da ƙasashen Indiya da ainihin wannan yanki namu na yammacin Afirka, musamman a nan ƙasar Kano da Zamfara, nan ne aka fi yin ɗariƙar Ƙadiriyya. Indiyawa, Pakistanawa da yawa za ka same su waɗanda suke bin ainihin ɗariƙa ta Ƙadiriyya. Za ka ji suna yin kalmomi kalmomi su ma na shirka.
Wani malami wanda ya naƙadi musamman akan wasu Indiyawa waɗanda suka yi waƙe suna da harshen Indiyanci, suna ya Jilani sawali kita, suna wata kalmomi dababam dababam dabam dabam. Da ya gama sawa ya ce illa ilaha illallah, ya ce hada shirku bi aini. Sha Allah zan zaƙulo muku wannan ƙasar din, yana nan shi ma haka haka ba gansu sun taho za su shigo Ka'aba, ba gansu kamar 'yan ƙungiya, kamar 'yan Red Cross, za su shigo da wani koren rawani, kowa da koren rawani, ya jefar da jela ɗaya baya ɗaya kuma gaba. Haka za su taho kamar su 200, an shiryo su haka, kowanne suna zuwa sai su yi wani jira tukuna, sai su fara nasu na daban ne, a guje za su kyarce su kewaye Ka'aba haka. Su zunzurutun biɗa ce in ka kalle su su kansu. Allah ya kiyaye. Qala anhu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi ga magana da ya faɗi dangane da ainihin wannan babban malami, yace ash-shaykh al-imam al-alim az-zahid al-arif al-qudwa shaykh al-islam alam al-awliya. Imam az-Zahabi yace ash-shaykh al-imam, shaykhul limami ne, al-alim az-zahid, babban masani mai taka tsantsan da duniya, al-arif al-qudwa, masani kuma abin koyi, shaykhul islam, malamin musulunci, alamul auliya, babban waliyai, wato jagora ne, babba ne cikin waliyai. Sai is yana nufin ya takaito maganganun al-imam az-Zahabi. Wa qala fi nihayati tarjamatihi, da Imam az-Zahabi ya gama kawo tarihin wannan babban malami sai ce wa fil jumla, a taƙaice dai, al-Sheikh Abdul Qadir Kabir sha'an, shi dai Shehu Abdul Qadir Jilani al'amarin shi babba ne, wa alaihi ma'akhif, sai dai akwai gyare-gyare fi ba'd aqawilihi, a cikin wasu maganganu nashi, wa da'awihi, da kuma wasu abubuwa da ake cewa yayi da wasu ya faɗa. Wallahu al-mu'in, Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa ba'd zalika makzubun alaihi, wasu ma waɗannan maganganun da ake danganta mishi duk ƙarya ne. Don haka magana dangane da ma'akhir da sauransu ma bata taso ba kenan, tun da wasu daga cikin maganganun ma duk sun bayyana cewa ƙarya ne, ba shi yayi ba. An gane. Wa naqala Shaykhul Islam anhu, Ibn Taymiya ya ba da labari anhu, ai Abdul Qadir, wato game da Abdul Qadir, domin Sidi Abdul Qadir malamin malamin Ibn Taymiya ne. Wannan na daga cikin magana da na faɗi a cikin wannan ƙasar ɗin, wannan ƙasar da aka kai jami'ar Islamiyya a lokacin Dr. Sani Rijiyar Lemo yana ɗalibi, ya yi inkarin magana, ya ce Sidi Abdulkadiri ya karantar da malamin Ibn Taymiyya Ibn Qudama. Na ce ko shakka babu. Allah ya taimaka muna yawo a cikin wani bookshop ne ya faɗa haka, sai na ga ɗaya daga cikin littafan da na karanto magana kawai, sai na zaro, sai na miƙa mishi haka. Sai ce bai taɓa sani ba, amma na ce ba mamaki ba ne don baka sani. Ina fata an gane. Sai da Abdulkadir Jilani ya karantar da Ibn Qudama, Ibn Qudama ya karantar da Ibn Taymiyya. Don haka Abdulkadir Jilani a fagen ilimi to kakan Ibn Taymiyya ne. Ko wannan zai zama dalili akan cewa to Ibn Taymiyya dan ɗariƙar Qadiriyya ne, kamar yadda muka ji wasu 'yan ɗariƙa a nan ƙasar Zazzau suna faɗi? Wannan ba dalili ba ne, domin shi kanshi sai da Abdulkadir bai san wata ɗariƙa ta Qadiriyya. Sai da Abdulkadir intellectual ne, ma'ana malami ne mai sha'anin ilimi, ya karantar da Ibn Qudama. To Ibn Qudama kuma wace ɗariƙa yake bi kenan? Ai ba mu taɓa jin an danganta Ibn Qudama zuwa ga wata ɗariƙa ba. Ma aksara musannafatihi, ya rubuta littafai da yawa Ibn Qudama. Babban littafin shi da ya fi shahara a ko ina ɓangaren fiqh da aqida, akwai littafin shi ɓangaren ainihin aqida. Ina fata an gane. Al-Irshad aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar yadda kaga aqidatu Tahawiyya. Sannan ga babban littafin shi na fiqh wanda yake tsarki ya tabbata ga Allah, Ibn Zahabi. Imam Zahabi yana cewa ba za ka taɓa zama babban malami daga waɗannan zamunna ba sai in ka karanci littafin Al-Muhalla, sai ka karanci littafin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, kuma sai ka karanci littafin Al-Mughni na al-Imam Ibn Qudama.
To Ibnu Qudama shi ya rubuta Al-Mughni, bayan shi ya rubuta wasu littattafai da dama waɗanda dukkanin littattafan nan kowanne ka karanta zaka tabbatar da intellectuality a cikin Ibnu Qudama, ma'ana zaka tabbatar da cewa malami ne mai ilimi. To in aka ce Sidi Abdulkadir malamin shi ne, me ya koya a wurin shi? Karatu, ilimi. So in aka ce Ibnu Taymiyya kuma almajirin Ibnu Qudama ne, me ya koya a wurin shi? Karatu. Sannan kai yanzu in ba soki burutsu irin na 'yan ɗariƙa ba, yanzu za ka dubi Ibnu Taymiyya ka ce ɗan ɗariƙa Ƙadiriya ne. Mecece hujjarka? Wacce shubuha ka makalewa? Ina kaga Ibnu Taymiyya ya wata magana wadda ta kama da maganganun 'yan ɗariƙu? To su ɗan ɗariƙa kullum in dai babu ne na soki burutsu, to su ne a gaba. In ba haka ba, ka dubi mutum irin Ɗahiru Bauchi ya ce wai Malam Ja'afar wai nasu ne, ko ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Kai, wannan soki burutsu naku yayi yawa, ba ku da kan gado, ba ku da kan gado. Yaushe yaushe ne waɗanda suka yi jana'izar Malam Ja'afar taɓan ƙafarsu ko bushewa bai ba kun fara ƙarya tsakanin da Allah? To kun ga daga irin haka ne fa, daga irin haka ne. Baka san yan dariƙa ba kai, wala baka san su ba waɗannan. Kana nan wata ran za su kafa Ja'afariya, ba dai sun fara haka ba? Ai su ba suna kafa don amfanin shi wanda aka kafa ba ne, don amfanin kansu ne. Yanzu nawa su da Abu Abu yake ci cikin abin da waɗannan suke ci? Shi Tijjanin da Kaulaha nawa suke ci? Ka taɓa jin an fitar da wasu awaki da aka yanka aka ce ai sadaka fidda'u ga Abdulkadiri? Su ne suke ci. Duk wanda suka ga ya karɓu, to bayan kwana 2 ko sai su ce nasu ne. In aka kwana 3 sai su fara ƙirƙiro maganganu, bayan kwana 5 sai samu wani wuri sai su fara tsalle, shikenan ta kafu. Ka je ka karanta tafsirin Abubakar Gumi a ƙarƙashin ayar Baƙara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Wane ne Malam Ja'far da ba za a yi mishi haka ba? An yi wa annabin Allah Sulaiman. Duk waɗannan da ke buga hatimi a ce hatimin Annabi Sulaimana, me kake tunani? Suna cewa ne wannan shine hatimin da Annabi Sulaimana ya mallaki aljanu da mutane da shi. Kai ma kana son ka mallaki suwana da suwana ka rubuta shi. Kenan yanzu ba sun kafa ɗariƙar Sulaimaniya ba su ma? Haka ne abu. Saboda haka da yawanci hatta 'yan izala ba su san 'yan ɗariƙa ba. Kaga wani mutsutsukan tsoho ya fito yana jefa mishi sadaka zai natsu. Yunwa ce, wallahi yunwa ce. Ba ɗan ɗariƙa ba ne, musulmi ne miskin ja'a, annoba ce ta afka mishi, ba abinci. Ina fata an gane. Wallahi da yawanci mutane ba san 'yan ɗariƙa ba. Kai in ka ga ɗan ɗariƙa wallahi za ka kwana ba kai bacci ba. Ka dai ji irin maganganunsu, wannan ɗan iska arne mai Allahu la ilaha illa, to wannan shine ɗan ɗariƙa. To kai guda nawa ka taɓa gani? Eh? Allah ya kyauta. Na'am. To shine malam yake cewa qala anhu adh-Dhahabi, shine Zahabi ya faɗi waɗannan maganganu akan shi, intaha. Wa qad naqala Shaykh al-Islam anhu ay Abdul Qadir annahu su'ila. An taɓa tambayar Sidi Abdul Qadir, hal kana lillahi waliyyun ala ghairi i'tiqadi Ahmad ibn Hanbal? Allah ya taɓa samun wani waliyi wanda ba akan aqidar Imam Ahmad dan Hanbali ba? Abin da yasa saboda a wannan lokaci Imam Ahmad bin Hanbali shine ya tsaya wa duniyar Ahlus Sunna, ya zama sara da sassaka, kowa an ɗaure, an kulle, an tsine, an yi tabayyaba, an buga, amma yana nan akan aqidar Ahlus Sunna. Na haka sai ɗauki kambin Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a. To ko bayan wucewar shi, duk wanda za a gwada sai a ce yana da aqida irin ta Imamu Ahmadu dan Hanbali, to yana da aqidar mutanen kirki kenan. In ko aka ce ya saba wa aqidar Imamu Ahmad, to ana nufin zindiki ne, ba Ahlus Sunna ba ne. Shi yasa ranar da Ash'ari zai tuba, da ya miƙe akan mimbari sai ya ce, ni ne Abul Hasan al-Ash'ari Isma'ilu, wanda ya san ya san, wanda bai san ba ni din ne dai. Na bar aƙidun da nake kai na malami na mijin uwata Abu Ali al-Jubba'i, na dawo aqidar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, aqidar Imamu Ahmad. Waɗannan bayanai in ne muku ne yanzu dan lokacin sallar Juma'a ne.
Amma wanda yake son ganin cikakken bayani, ga littattafai guda uku ya fitar da: Alluma'ul Kabir, Alluma'ul Saghir, Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallina. Waɗannan littattafai su suka wakilci haƙiƙanin aƙidar shi. Amma a taƙaice fa sai ce akan aƙidar Imamu Ahmad yake. To a nan an tambaye Sidi Abdulkadiri, hal kana lillahi waliyyun ala ghairi i'tiqadi Ahmad ibn Hanbal? Allah yana da waliyi ba wanda yake da aƙida ta Imamu Ahmad dan Hanbali ba? Faqala la, sai ce a'a, Allah ba shi da wani waliyi wanda bai da aƙida irin ta Imamu Ahmad dan Hanbali. La kana, ba a taɓa samun irin wannan waliyin ba, wala yakunu, kuma ba za a taɓa samu ba. Don haka da wannan za ka gane kenan ashe an ɗauki aƙidar Imamu Ahmad ne ta zama ita ce abar gwaji, tun da kaji ba a taɓa samu ba. Ma'ana hatta kafin zuwan Imamu Ahmad bin Hanbali duniya, aƙidar ta Ahmad ɗin tana nan kenan. Don haka da Imamu Ahmad ya zo ba wata sabuwar aƙida ba ce, a aƙidar shi ita take wakilta aƙida annabawa da manzanni. Wa qala anhu Ibn Kathir, Ibn Kathir ko ga abin da ya ce dangane da wannan babban malami, ya ce wa yadhkuruna anhu aqwalan wa af'alan wa mukashafatun aktharuha mughalat. Yace suna yawan ambatan maganganu su ce Abdulkadir ya ce kaza, da wasu ayyuka su ce Abdulkadir ya aikata kaza, wa mukashafatun, da wasu abubuwa na buɗe sirrori na halittu. Yace aktharuha mughalatat, ya ce mafi yawancin waɗannan mughalat, mafi yawancin waɗannan mughalat wato zarbaɓi ne, wuce wuri ne, zaƙewa ne, ƙarya ne aka yi game da shi. Wa qad kana salihan, domin mutumin arziki ne, wari'an, mai tsantseni. To yaushe mai tsantseni mutumin arziki zai rinka irin waɗannan maganganu? Ila an qala, har dai inda Ibnu Kafirin ya ce, wa bil jumla, a jimillance dai, kana min sadatil mashayikh, yana daga cikin shugabannin shehunnai mabiya sunna. Wa zakara shaykhuna ash-shaykh Abdullah ibn Jibrin, Professor Tuwaijiri ya ce malamin mu Abdullahi dan Jibrin ya ba da labari anna aksara ma yunqalu anhu, mafi yawancin abubuwan da ake cirowa daga Sidi Abdul Qadiri an misli haula min umurin la tatawafaqu ma'a shar'i, wato mafi yawancin abubuwan da ake cirowa an misli haula'i, daga ire-iren waɗannan mutane masu danganta maganganun zuwa gare shi, min umurin la tatawafaqu ma'a shar', na abubuwan da ba sa daidai da shari'a. Wato duk wani wanda ya zo ya ba da wani labari, ya ce an samo labarin daga Sidi Abdulkadiri, aka binciki wannan labari bai daidai da shari'a ba, lam yaqulha wa lam yaf'alha ulaika. Ire-iren waɗannan mutane su Sidi Abdulkadiri ba su suka faɗi waɗannan maganganu ba, kuma ba su suka aikata waɗannan ayyuka ba. Ma hiya illa min talamizihim wa atba'ihim, almajiransu ne da mabiyansu waɗanda daga baya suka lalace. Kamar Ɗan Fodiyo ne da aka yi ta rubuta maganganun banza a kan shi. Na babu shakka Ɗan Fodiyo ya yi wurdodi na ɗariƙar Ƙadiriyya, amma Ɗan Fodiyo bai bi waɗannan irin aƙidojin ba. Ina ake iya gane haka? Daga littafan shi. Kullum ma'auni a wannan zamani, mu da Allah maɗaukakin sarki ya haɗa wa da dama daga cikin mu biyu, to da wannan biyun ake duba duk maganar da aka danganta ga mutanen waɗannan zamanin. Shine masu rubuce-rubuce da masu maganganu a kaset. Duk maganar da aka ce wane ya faɗi, ko da shi wanda ya kawo maganar bai kawo ta a kaset ba kuma ya kasa, kai ka saba sauraron kasusuwan shi, kai ka saba sanin irin maganganun da suka dace da shi. To daga nan sai ishe ka ya zama maka mi'yar, ya zama maka ma'auni, ka ce wannan magana eh ba ta daidai da irin su wani ba, don haka maganar banza ce.
Haka duk wata magana da za a kawo maka rubutacciya a ce gashi daga wani, sai ka dubi ta yi daidai da irin maganganun shi. Littafi mafi girma da Sidi Abdulkadir ya rubuta, mafi daraja, wanda ya ɗauki aƙida, ya ɗauki ibada, ya ɗauki mu'amala da adab, shine littafin Al-Ghunyatu li Talibi Tariqil Haqqi wad Dini. Ga wannan littafi jikan shi ne kuma yayi ta haƙiƙin shi da ta'aliki akan shi, kenan babu shakka akai. To wannan littafin yana wakiltar duk abin da za a danganta su da Abdulkadir. Sai ka auna ka dubi wannan babin, sai ka ga irin maganganun su da Abdulkadir, sai ka ce wannan magana daidai ce ko kuma ba daidai ba ce. Wannan kawai ya ishe ka. To balle mutumin da ya samu shaida daga malaman zamanin shi cewa shi mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, nagari ne, to duk maganar banza in ka ga an danganta mishi, in kana da ilimi to sai ka ce a wannan maganar ba tashi ba ce. Wannan kaɗai ya ishe mu ma'auni dangane da abubuwan da 'yan Shi'a suke danganta ga sahabbai. Mutanen da Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, waɗannan mutanen ne za a kira su mazinata, mashawa giya, masu murɗiyar mulki, maciya amana, waɗanda suka zauna da manzon Allah a cikin ha'inci da munafunci, suna jiran ya mutu su aure matan shi, wai sai da Allah ya saukar da ayoyin haramcin auren matan shi. Waɗannan mutanen sanda Allah yake yaban su bai san za su zama haka ba ne? Allah bai taɓa yaban mutumin da daga baya lalace ba, kamar yadda Allah bai taɓa yaban mutumin da daga baya dawo ya gyaru ba. Tun ran da Allah ya ce tabbat yada Abu Lahabin wa tabbe, to shikenan Abu Lahab an rufe littafin shi, ba zai shiryu ba. To tun da Allah madaukakin sarki ya ce thaniya sunaini iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan, har abada Abubakar ba zai lalace ba kenan, balle a ce manzon Allah yana da mugun aboki. A ƙarƙashin wannan, idan kana da ilimi kana da hankali, kai ka san wane mutumin kirki ne, kawai kasam sai ka ji an zo an ce ai wane kaza ne, kawai sai ka ce ƙarya ne. Allah ya ƙara wa Abu Ayyub al-Ansari yarda. Lokacin da ya shigo cikin gidan shi, matar shi Ummu Ayyub al-Ansariya ta ce kai ka ji Aisha ta yi zina, sai daka mata tsawa. Ya ce kina da hankali? Ke za ki iya zina? Ta ce a'a. Ya ce Aisha ba ta fi ki daraja ba? Ce magana banza, magana wofi, sai koma ya fice gidan ma, ya ma fasa zaman gidan. Aya Allah ya saukar da shi, ya ce walaula idh sami'tum qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim ya'idukum Allahu an ta'udu li mithlihi. Ai in da kuka ji wannan magana ma kamata ya ku ce wannan magana ma mu maimaita ta bai halatta ba. Kun ji tarbiyyar Ahlus sunna ke. Amma ka san mutum mutumin kirki ne, kawai rana tsaka sai ka ji an ce yayi kaza, kawai sai ka ce a yau dama kuma ai kai ka ga mutum kawai, wallahi zindiki ne kai, baka da imani ko kaɗan, baka da tarbiyya. Don haka mizani dangane da nagartan mutane shine na farko ya aka san su. To duk wata magana banza da ta zo daga baya ba za a karɓe ta ba sai wanda ya zo da ita ya zo da hujja mai ƙarfi. In ko bai zo da hujja mai ƙarfi ba, wallahi ba za a karɓa ba. Za ka baka da dalilin da za ka ce mana sahabbai mutanen banza ne, sai ka bi ka soke Qur'ani. Qur'ani ko ba zai soku ba sai ran da ka soke mana manzon Allah. To manzon Allah ko ba zai soku ba sai ran da ka ce babu musulunci. To ka ka ce babu musulunci kai arne ne, to ba za mu saurari magana ka ba. To haka Sidi Abdulkadir mutumin arziki ne. To duk wata maganar banza in ka gani ko karka ce a to ai a duba wannan maganar mana ko za a ganta a littafin sha'awa. Ko ka ce a wannan maganar banza ce kawai, ita ce maganar Malam Jibril nake fassarawa, Malam Abdullahi dan Jibril. Ya ce irin waɗannan bayan Allah na gari da ake ciro maganganu na banza waɗanda ba su dace da shari'a ba, gwaba ka gani yanzu kai a ilimin shari'a zai yiwu Abdulkadir ya ce shi Allah ne? To idan aka ce maka Abdulkadir ya ce shi Allah ne, kawai sai ka ce ƙarya ne.
Ce ai ya baka ƙaryata, sai ka ce a wannan magana ya magana banza ce, mutanen kirki ba sa faɗin irin wannan magana. Wato kai ka yarda Jilani mutumin kirki ne, to waccan magana ta mutanen banza ce, haka irin su ba sa faɗin ta. Za mu zo mu sake tattaunawa akan ta bayan mun gama karanta wannan a karatu na gaba insha Allah. Yake cewa wa qala anhu Ibn Rajab, al-Imam Ibn Rajab cewa wa ba'da an zakara anna ba'da ma yunqalu anhu la yasih, bayan da ya tabbatar da cewa wasu maganganun da ake cirowa daga gare shi ma ba su inganta ba, qala, sai ya ce wa Sheikh Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala kalamun hasanun fi tauhid, yana da kyawawan maganganu game da tauhidi, wasifat, yana da kyawawan maganganu game da siffofin Allah, wal qadar, yana da kyawawan maganganu game da kaddara. To kaga duk mutumin da ya tsallake waɗannan abubuwan guda uku ko, wallahi ƙarya ne kace mutumin banza ne a yadda. Yana da aƙida mai kyau ta tauhidi, yana da aƙida mai kyau a babin asma'u was sifat, shi ma tauhidi ne, amma kuma ya fi haɗari a cikin babin asma'u was sifat a cikin tauhidi. Yana da aƙida mai kyau a jimillar tauhidi, yana da aƙida mai kyau a sifat, sannan babin kabbara ya fi kowanne kuma haɗari, kuma duk an yi shaida shi. To duk wata aƙida in aka faɗi in ta banza ce, sai ka ce ƙarya ne kawai, baka buƙatar sai ka bincika, kawai ka ce ƙarya ne. In ko ba haka ba, shi wanda ya zo da magana ko ya zo maka da inda dalilin ta yake, amma kai wahalar da kai cewa tafi ka bincika, ai na ban je bincika, kai ka bincika an ce maka Abubakar barawan mulki ne, ina za ka je ka bincika? Sai ka ce a kakkata shi nan, buɗe ka karanta min inda ka zo da ita. Amma ya ce maka tafi ka duba a Buhari, tafi ka duba a Muslim, sai ka ce ƙarya ne, babu, buɗe ka nuna mu. Duk wannan na daga cikin logics waɗanda ɗaliban Ahlus Sunna ba su ƙware a kai ba. Sai ka zauna, sai wani ya ɓata maka mutumin kirki, sai kira sunan wani kafcecen littafi, sai ce maka tafi ka je ka duba, saboda ya nuna hankalinka ne, ya san ba ka da ilimi ko lokacin da za ka duba. Aƙalla abin da ya haifar maka a wannan majalisin shine shubha. To amma idan aka karantar da ɗaliban Ahlus Sunna waɗannan ƙa'idojin ko, ba za ka wahalar da kanka ba. Shi yasa ko gaba muka zo karatun hikiba na tsaya muƙaddiman nan ta hikiba, ban yi wasa dangane da waɗannan ƙa'idojin ba. Ƙa'idoji ne masu matuƙar muhimmanci. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa wa fi ulumul ma'rifa, sannan kuma Sidi Abdul Qadiri yana da maganganu masu kyau game da ilimin sanin Allah, muwafiqun lis-sunna. Waɗannan maganganu nashi kaf sun dace da sunna. Intaha. Tuwfiya sanata 561 wa 500. Ya rasu shekarar hijira tana da 561. Min musannafatihi, daga cikin littattafan shi akwai Al-Ghunyatu li Talibi Tariq al-Haq, haka ya faɗi a nan. Za mu zo mu tattauna dangane da cikakken sunan littafin, ina fata an gane. Wal Fath Rabbani, da littafin Fath Rabbani, wa Futuh al-Ghaibi wal Fuyudat ar-Rabbaniyya. Unzur as-Siyar, ya ce ka dai karanta littafin Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 2, shafi na 439, da kuma ainihin Fawatul Wafayat. An gane Fawatul Wafayat, ga wannan littafin nan muna da shi, Fawatul Wafayat, ba Alwafi bil Wafayat ba. Waɗannan littafan duk na kawo tarihinsu a lokacin da za mu yi karatun littafin Hikiba. Fawatul Wafayat a cikin mujalladi na 2, shafi na 373, da kuma Zaulu Tabaqatul Hanabila a cikin mujalladi na 3, shafi na ainihin 290, da Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql, mujalladi na 5, shafi na 5, da kuma Al-Bidayatu wan Nihaya, mujalladi na 12, shafi na 252, da Al-A'lam na ainihin Zarkili a cikin mujalladi na 4, shafi na 47. Waɗannan littafai kaf ɗinsu suna nan a makarantar nan, ga su nan a kwance a bayan mu. Wajibi ne a matsayinka na ɗalibin ilimi, na ce wajibi, babu ɗaga ƙafa, ka bi ka karanta waɗannan littafai kaf don ka san wannan tarihin Sidi Abdulkadiri yana daga cikin ainihin matsaloli a aƙida. Ka yi mishi kyakkyawan sani.
Su Sidi Abdulkadir ba irin su ne za ka takaitu da karanta ɗan waɗannan 'yan rubutu ɗan ƙanana waɗanda su profesa suka yi ƙoƙarin tatowa ba. A matsayinka na ɗalibin ilimi, za ka bi waɗannan littafai kaf, za ka bi, za ka karanta su, ka shiga, ka fita, ka kai, ka komo, duk baki ɗaya, ba don komi ba domin ainihin ka tabbatar da cewa ka yi mishi kyakkyawan sani, yadda duk inda aka haɗu da kai da wata magana kana da ainihin amsar da za ka bayar. Domin yau kusan shekara 30 da ta wuce, a masallacin 'yan kifi da ke Kano. Idan muka ce masallacin 'yan kifi da ke Kano, to shahararren masallaci na Izala na farko kenan a Kano. An kira shi masallacin 'yan kifi ne domin ba sa cin ainihin yankan nama kaf a lokacin na mutanen Kano saboda ƙarfin Izala. Sai kifi suke ce, shi yasa ake ce mishi masallacin kifi. Gashi nan yanzu da ka wuce Wafa, can ƙasan Wafa yana nan, babban masallaci ne, Allah ya rayar da shi har zuwa yanzu. Dr. Sani Rijiyar Lemo lokacin yana matashi ya taɓa miƙewa ya yi magana wata rana dangane da Sidi Abdulkadiri, aka yi ca a kan shi, don me zai ce Sidi Abdulkadir mutumin kirki ne, wanda wannan sai da ya ja mishi matsala game da ci gaba da darussa da yake a wannan masallaci. To kaga me ya faru? Saboda Ahlus Sunna malaman a lokacin ba su yi irin wannan binciken ba. Dan haka ku tashi ku karanta ku san wane ne Sidi Abdulkadir Aljili, kyakkyawan sani insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki zai taimake ka kaga cewa duk lokacin da matsala ta taso, to kana da ainihin abin da zaka ce a ƙarƙashin haka insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Kenan in aka duba ƙididdiga, yau shekarar shi 873 da rasuwa, kuma ya yi shekara 90 cif a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Na'am, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala, sai mun zo karatu na gaba za mu tsaya, za a ƙara tattauna dangane da Sidi Abdulkadiri, domin gaskiyar lamari ba a ce komai ba, domin kun ga duk maganganun nan fa da nake, ban shiga wasu littattafai na Nasiru Kabara ba, duk na zo da su, kuma ban shiga wasu maganganu da aka yi a kan shi ba, saboda dole ne a tsaya a fayyace waɗannan maganganun, a tantance, a ware, ba don komai ba domin a yi wa matsalar adalci na gaskiya. Saboda haka ne za ka gane bambancin sufaye da kuma 'yan ɗariƙu. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, za mu saurara a nan insha Allah. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.